أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda ya gabata makon da ya shuɗe cikin wannan darasi namu mai albarka, wanda shine darasi na 24 cikin wannan littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-Ayan, wato sharhin Muktasar na Sheikh Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama. To, in ba manta ba, wancan makon bayani muka yi dangane da sunnonin alwala waɗannan guda takwas, kamar yadda malam ya kawo, tun daga kan na farko har zuwa na ƙarshe, daga abin da ya kama daga wanke hannaye zuwa wuyan hannu yayin farawa, kurkurar baki, shaƙa ruwa, facewa, juyo da shafar kai, da kuma abin da ya shafi shafar kunnuwa da sabunta ruwa a gare su ta yadda za a raba tsakanin kai da kuma wato kunne. Sannan sai jerantawa tsakanin su waɗannan farillai. To, ɗan kome za mu ɗan yi kaɗan saboda ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi harkar kurkurar baki ɗin nan. Akwai wasu abubuwa guda biyu da ya kamata mu lura da su. Na farko, batun maganar kurkura. A wancan makon na yi bayanin cewa kurkura shine girgizawa, kuma kamar yadda shi ma malam ya kawo, akwai malamai kashi biyu waɗanda sun bayyana me wannan kurkura take nufi. Saboda da yawa za a samu wasu za su saka ɗan yatsa sabbabansu, saboda haka su dinga goggogawa, suna goggogawa, ko kuma a ce wanwankawa. To, wannan wankewa kenan, ba za a kira shi abin da ake nufi da cewa kurkura ba. To, kurkuran nan wasu malaman suka tafi akan hiya tatahir batin al-fammi fil wudu'i wal ghusli, shine tsaftace baki, cikin baki a cikin alwala, ko kuma wanda wanka ya kama shi, tunda a wanka akwai alwala. To, saboda haka a wannan lokacin to zai tsaftace baki ne, su inda suka tsaya kenan. To, wasu sai suka tafi akan cewa hiya tahrikul ma min shidqin ila shidqin wa bil lisani, za a wato girgiza ruwa ne a cikin bakin daga gefen kumatu zuwa ɗaya gefen na kumatu, wato dama da hagu kenan, kuma duk za a yi wannan tare da harshe. To, daga nan kuma sai ya furzar da wannan ruwa ko ya watsar da shi daga bakinsa. To, wannan shidiki ɗin, malamai abin da suka yi bayani a kai shine abin nan, abin da ake kira gefen abin nan, janibul fammi, gefen baki, mimma tahtal khaddi, na daga abin da yake kunga ƙarƙashin wato muƙamuƙi kenan. To, wannan wurin wato gaba ɗaya, saboda haka sai a kurkura, sai a zubar da shi. To, wannan babu inda malamai suka nuna cewar ana sa hannu kamar yadda mu al'ada, to za ka ga mutum ya sa hannu yana ta girgiza waɗannan, an fahimta. To, don haka sai mu kiyaye, mu kiyaye da ƙa'ida yadda shari'a ta bayyana ga yadda za a yi. To, a gaba ta biyu kuma sai batun maganar abin da ya shafi tsakanin shaƙa ruwa da kurkurar baki. To, malam ya yi bayani a nan, ya ce shi mai alwala zai yi wato abin da ake kira kurkurar baki da shaƙa ruwa, sai ce bi sitti gharafat, da kamfatar ruwa shida.
Kamfatar ruwa shida, thalathan lil fammi wa thalathan lil anf. Uku dan baki, uku saboda hanci. Domin akwai sanda muka yi bayani kan malaman da suka tafi akan cewar da kurkurar baki da shaƙawar da ake a hanci duka suna cikin farilla domin sun danganci fuska. Mun yi wannan bayanin a baya. To amma kamar yadda shi mala ya kawo, waɗannan suna daga cikin sunnonin alwala. Shi yasa na ce karatunmu ne na ibtida'iyya, na 'yan firamare ne. Saboda haka mu tafi sannan a hankali. Can kuma wanda ya tafi makaranta, to sai ya je ko babbar makaranta, sai kuma ya sake samun ƙarin abin da zai samu na ƙari. Allah ta'ala ya datar da mu. To don haka wannan uku domin baki, uku domin hanci. A nan ya kawo su kuma ya rarraba. Abinda malam ya ce kuma fa zalika huwa al-afdal, wannan shi yafi. Wa yajuzu lahu, amma ce ya halatta gare shi, fi'luhuma ma'an, wato ya haɗe su gaba ɗaya, bi gharafatin wahida, da kamfata ɗaya. Ma'ana idan ya ɗebo sai ya zuba a cikin baki, sai kuma ya rage wanda zai shaƙa ruwa da shi. In ya ɗiba a bakin sai ya watsar, to kuma sai kuma sauran sai kuma ya shigar da shi cikin hanci. Wannan da kamfata ɗaya kenan. Aw kullu wahidatin minhuma, ko kuma kowane ɗaya daga cikin su, yana nufin da kurkura da kuma shaƙar ruwa, bi garafa, da ainihin wato ɗiba ɗaya. To idan an ɗauka wancan, duk da dai cikin ma muktasar abin da ya ce fi'iluhuma bi sitti afdal, wato a aikata su da kamfata shidan nan, ya ce shi ya fi. Amma kuma ya halatta da wannan yi da guda ɗaya ɗin. Wallahu ta'ala alam. To wannan ƙarin bayani ne saboda musamman da yawan alwalat muna gina ta akan al'ada. Ma'anar al'ada, ana gina ta akan haka na taso, haka na gani, haka ni ma na abin nan, don haka ni ma bari yanda ake yi ko. To wannan kuskure ne, tunda shari'a ce, ibada ce, to mu yanda ibadan nan ta zo ta nusar da mu. Wannan shine abin da yake da akwai. To sai kuma abu na gaba dangane da abin da ya shafi sabunta ruwa. Shi kansa batun maganar kai da kunne mun yi magana a kai. Waɗanda suke ganin kan nan da kunne to duk kusan abu ɗaya ne, don haka shi ma ana iya shigar da wannan shafar kunne tare da wannan kai gabaki ɗaya. Nan kuma kamar yadda malam ya riga ya raba, har ma ya mana bayanin yadda siffar wannan shafa za ta zama. To don haka nan ma dai mu lura, don mutum ya zo ya shafar kai, ya kuma dawo da shafar kai, kuma ya ɗebi wani ruwan daban, kamar yadda malam ya ce wa tajdidil ma'i lahuma, da sabanta ruwa a gare su, ma'ana na shafar kai daban, na shafar kunne daban. To wannan shine kamar yadda a wannan mustawal makarantar tamu, to a nan muke. Yawwa, to da haka shi yasa ya ce fala budda min tajdidil ma'i lahum alal mashhur. A bisa abin da ya shahara, to babu makawa, dole sai an sabunta ruwa a gare su, na kai daban, na kuma kunnuwa wannan su ma ya zama na cewar daban. To kuma yi ɗaya ake yi, yi ɗaya ake yi. Malai ce wala ya kararrahu, ba zai maimaita shi ba ya ƙara, kamar fa'al jahil, kamar yadda jahili yake aikatawa. Ana samun irin wannan, shi yasa na ce to mu kiyaye, ba ta al'ada ba ce. Dan za ka samu wani sai ya ɗebo ya yi ɗaya shafar kunne, ya yi sake biyu, ya ƙara uku. Wasu ma wanke kunnen suke, ba shafar kunne suke ba. Da mun yi bayanin yadda dai siffa take, wallahu ta'ala a'lam. To don haka sai a kiyaye, a bi waɗannan abubuwa waɗanda yake su ne na kan ƙa'ida. To idan muka ɗora daga darasin na yau, wa man nasiya fardan min a'dha'ihi fa in tadhakkarahu bil qurbi fa'alahu wa ma ba'dahu, wa in tala fa'alahu wahdahu wa a'ada ma salla qablahu. To malam wani tambihi ne Ko faɗakarwa da ya tsaya zai yi kafin mu shiga kuma mustahabban alwala. Bayan kammala wannan bayani na jerin waɗannan sunnoni guda takwas, to malam sai ya ce wa man nasiya fardan, wanda ya manta farilla, wato ɗaya daga cikin farillan alwalan nan, kamar yadda aka yi bayani can baya baya, wato gabar sunnoni ba, wanda ya manta farilla min a'dha'ihi, daga gabansa, fa in tadhakkarahu bil qurbi, idan ya tuna a kusa, ma'ana ya kammala, kila bai ma tashi daga wurin ba, ko a'a har ya shiga masallaci, kila liman yake jira, liman bai zo ba, to sai tuno, to ya dawo duk wannan a kusa ya tuna, fa'alahu wa ma ba'dahu, sai ya zo ya sake ko ya aikata wannan wurin da ya manta na gaban nan ta farilla. Misali, idan muka ɗauki wanke fuska ko wanke damatsa dantse zuwa gwiwar hannu, wannan duk farilla ne. Ko mu ɗauki shafar kai, shafar kan nan farilla ne. To sai zama na ya manta bai shafar kai ba, ya tsallake. To don haka yanzu sai ya dawo, sai ya zo sai ya yi shafar kai, sai ya yi abin da yake na bayansa, shi ne ya shafar kunne, sannan ya wanke ƙafafu. Wannan gyaran ya tabbata, an fahimta? Yawwa. Fa in tadhakkarahu bil qurbi fa'alahu wa ma ba'dahu. Wannan abin da ya manta shi zai aikata, sai kuma abin da yake biyo na bayansa, to shi ma sai ya aikata shi. Wa in tala, amma idan ya tsawaita, fa'alahu wahdahu, ya aikata shi shi kadai, amma wa a'ada ma salla qablahu, sai kuma ya mayar da abin da ya sallata na gabaninsa. Ya zama na cewar wataƙila an ma riga an yi sallah kenan, an kammala azahar ce, an yi sallah azahar, kuma gashi yana riƙe da alwalarsa, alwalar ba karyewa ta ba, yana son zai la'asar da ita. To sai ya zama na cewar a to ai abin ya yi tsayi kenan, tunda har ya kai lokacin, wataƙila lokacin la'asar. To sai ya zo sai ya yi iya wannan shafar kan, iya shafar kan shi kaɗai, ba zai yi kunne kunnuwa ya kuma wanke ƙafafuwa ba. To sai ya tsaya iya nan, amma wa a'ada ma salla qablahu, sai ya rama abin da ya sallata gabaninsa. Don haka wannan azahar nan sai ya sake ta, sai ya zo sai ya sake wannan. To in yi wannan, to lafiya lau. Shi yasa sahibul muktasar yake cewa man taraka fardan ata bihi bi salati, duk wanda ya bar farilla to ya zo da ita tare da sallar da ya aikata. Eh, wato yana nufin idza kana qad salla qabl, idan a gabani ya riga ya yi sallah, to an yi ati bi zalikal matruk, wannan sallar da ya kammala, to saboda haka sai ya zo sai kuma ya sake dawo da ita. To wannan shine a taƙaice kuma cikin sauƙi mutum ya gane inda ya bar farilla ya manta, mantuwa yayi ba wai da gangan ya aikata ba, to ga hanyar da zai biya gyara kayansa. Da yawa yawa saboda rashin samun karatu sai mutum ya zamanto sallar da yake ita kanta da ya samu ɗan kuskure a ciki kawai shi kenan ya ce assalamu alaikum, sai sallame, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa qad qamatis salat, qad qamatis salat, to zai shigo sabuwa kenan, amma gyara ne. To kun ga yanzu wanda ya je makaranta ya san idan alwalar ko kuma a sallah idan aka zo gabar sallar, to ya san ina ya dosa, me zai yi, ya zai yi gyara, to shikenan ya huta. To sannan sai malai ya ce wa in taraka sunnatan, idan ya bar sunna, fa'alaha wala yu'idu salat, zai aikata wannan amma kuma ba zai bi da sallah ba. Ai shi mai alwala in dai sunna ya bari, mai sunan alwudu, daga cikin sunnonin alwala, kamar abin da ya shafi shafar kunne, shafar kunne sunna ne, ko kurkurar baki, ko shaƙar ruwa kamar yadda ya zo a cikin bayanin malam. To fa innahu yaf'aluha lima yastaqbilu min as-salawat. To dan haka sai ya aikata Na daga abin da ya gabata cikin waɗannan salloli. Wala ya'idu ma salla qabla dhalik, ba kuma zai mai da abin da ya sallata gabani ba. Da haka shi ba kamar na farilla ba. Ta farilla za ka ce gashi abin ya riga ya tsawaita, to saboda haka wannan ya abin nan, bayan ya yi sallah ɗin, idan ya tuna kai, saboda haka kun ga zai kawo wannan abin da bai aikata ba, sannan kuma ya sake ita wannan sallah ɗin. Eh, to sannan ya ce man nasiya lum'atan, wanda ya bar lam'a. Ba nan lam'a shine wata alama a jikin gaban alwala wanda zai nuna cewa wurin ruwa fa bai taɓa nan ba, tunda ruwan so ake ko ina sai ya taɓa. Duk gaban nan da ake ta magana, a wanke hannaye, a wanke damatsa, a wanke fuska, a shafar kai, a wanke ƙafafuwa. To waɗannan misali irin su ƙafafuwa, su damatsa, su fuska, idan mutum bai wanke fuskar kanta gaba ɗaya ba, ya bar wani ɓangare, to sai ka ga a to ai nan ne ga iya inda ruwa ya taɓa, ga inda ruwa bai taɓa. Idan ma da wani a kusa lokacin da kake alwala zai ce, a wani ya aikin ruwa bai taɓa wuri kaza ba. To idan har aka yi wannan akan mantuwa, mutum ya bar wannan irin wannan alama, gasalaha wahdaha bi niyya. Mala ya ce wanke wannan wurin kaɗai amma tare da niyya, sai niyyar wankewa. To iya nan inda lam'ar, inda dai bai taɓa ruwan nan bai taɓa shi ba, to sai ya yi. Wa in salla qabla dhalik, idan har ya riga ya yi sallah ya ce kafin wannan gyara, to a'ada, to nan ma sai sake. Ya ce na nufin man nasiya lam'atan min a'da'i wudu'ihi, duk wanda ya manta lam'a daga cikin gaban alwalansa, amin janabatihi, ko kuma a'a wanka yayi sai ya bari, wa in tazakkaraha, idan ya tuna, wa in tazakkaraha, in ya tuna ta, badara, to fa sai yayi kome li ghusliha wahdaha, domin wanke wannan wurin kadai, bi niyyatul wudu, da niyyar alwala, aw bi niyyatul janaba, ko da niyyar yin janaba, in kana minha, in ya kasance daga wannan din ne, ko wankan ne, ko kuma alwalan ne. To fa in kana qad salla minha qabla dhalik, idan ko tuni ya riga ya yi sallah, fa innahu ya'idu jami'u ma salla, to fa zai da duk abin da ya sallata. Wannan ana maganar kun ga wanda yake riƙe alwala, ya yi azahar, ya yi la'asar da ita, ko kuma waɗanda ake samu za su yi alwalar magariba, sun yi sallar magariba kuma za ta ragu har zuwa sallar isha. To yanzu sai magariba da wannan alwalar da ya sami wannan lam'ar a jiki, kuma ya zo ya sallar isha'i da ita. Sai da ya zo gida daga baya kawai sai ya tuna, kash, kuma alwalar nan ba ta warware ba. To abin da zai kawai ya zo ya niyya ya wanke wannan wurin, to sai ya sake ya yi magariba ya isha'i. Wannan ya gyara kenan, wallahu ta'ala alam. Eh, abin din mai sauƙi ne, ba wani wahala. Eh, to sannan sai ce man tazakkara al-madmada, wanda ya manta kurkurar baki, wal istinshaq, da shaƙar ruwa, ba'da an shara'a fil wajhi, bayan sai da ya fara wanke fuska. Tunda ana gabatar da waɗannan kurkurar baki, shaƙar ruwa kafin a wanke fuska. To idan ya zama da cewar ya tuna ai bai yi ɗaya daga cikin waɗannan ba, kuma har sai da ya fara wanke fuska, to ya ce fala yarji'u ilaihima, ba zai musu komai ba, hatta ya tumma wudu'ahu, har sai ya kammala alwalarsa tukunna. Tunda har ya riga ya shiga fuska, to ya ci gaba, ya yi tazarci kawai, sai ya zarce, sai idan ya kammala ya cike alwala, ya wanke kafafunsa tsaf, to kuma sai ya dawo. Me zai yi? To saboda haka yi wannan kurkuren baki, ya shaƙa ruwa. Wannan ga wanda ya shiga fuska ya manta bai yi waɗancan ba kenan. Don haka ya tamada ala wudu'ihi, zai yi tazarce a cikin wannan alwala tasa, li'annahu qad shara'a fi wajib, domin ya riga ya fara da wajibi. Tunda ya shiga cikin wajibi, to shikenan magana ta ƙare. Wala yabtiluhu bi sunnah, Sunna ba za ta lalata masa ba. Don haka fa idza kammala wudu'ahu, idan ya kammala alwalarsa, fa hina idhin yarji'u li fi'li ma tarakahu min as-sunnah. To sai ya yi kome zuwa ga abun nan da zai aikata na abin da ya bari na daga sunna. Eh, fa in kana qad salla, idan ko tuni ya riga ya yi sallah, yawwa, to wannan fala i'adata alaihi, ya ce babu komai a kansa. Wannan ba za a dawo a sake yin sallar ba. Wa inna ma yaf'alu dhalika lima yastaqbilu min as-salawat. Wa kadhalika man taraka al-julus al-wasl ba'da an istaqalla qa'iman. Fa innahu yatamada ala qiyam ittifaqan wa la yarji'u min al-fardi ila as-sunnah. To ya kawo wani misali ne shi malam dangane da wanda yanzu misali akan waɗannan abubuwa guda biyu, sai ya ce fala i'adata alaihi, ba zai rama ba, babu ramuwa dangane da waɗannan abubuwan guda biyu idan har kenan ma'ana ya zo ya sallah, domin zai aikata wannan ne ga abin da ya riga ya gabata na wato waɗannan salloli. To sai ke ba da misalin wanda ya zama na sai ya bar zama zaman tsakiya. Sallah ce mai raka'a guda huɗu, to sai ya zamana ko kuma guda uku, da ya zo wannan tahiyar da maimakon ya zauna, to kawai sai ya zarce, sai ya miƙe. To sai malam ya ce a to ai ba zai dawo ba, kawai ittifaƙin da malamai suka yi shikenan, tun da ya riga ya miƙe, gwiwoyinsa sun rabu da ƙasa, to ba zai dawo ba, domin miƙewar da ya yi a wannan miƙewar farilla ce, wancan zaman kuma sunna ne, don haka ba zai dawo ba. Kawai abin da zai yi shine bayan ya gama, wa yasjudu qabla salam, sai ya yi sujjada kafin ya sallama, shikenan. To haka misalin wanda ya bar kurkurar baki tare kuma da wannan shaƙar ruwan, to shi ma iya abin da zai aikata kenan, don haka ba shi da wata matsala. To duka waɗannan su ne fayyacewa da malam wato ya yi, kamar ɗan wani abu ne wanda yake na tunatarwa, tunda ana samun mantuwa a lokacin da ake gabatar da waɗannan aikace-aikace na ibada. To wanda ya manta ana ɗaga masa ƙafa, kuma ana nuna masa ga yanda zai bi, saboda haka ya gyara cikin sauƙi, wa ya kore jahilci kenan. Da haka amma wanda ya zo ya kafe, shi bai san abin ba kuma bai iya ba, to don haka sai ya wahalar da kansa, sai ya ta ɓarnar ruwa. To don abin mai sauƙi ne ta hanyar da idan ka bi karatu, ka zauna tare da malamai, saboda haka za su nuna maka ga yanda abubuwan nan suke, abubuwa ne masu sauƙi. To kullum kamar yadda nake faɗa mana, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. A tambayi masana, eh, waɗanda suka sani su ya kamata. To sai a musu tambaya, me kaza yake nufi, ko kuma me ake so a yi dangane da abin da yake na kaza. To ake wannan, saboda haka shikenan malamai za su warware su nuna maka ga abin da yake wanda yake shi ya cancanta. To kai kuma shikenan sai ka ga lafiya lau, abin da ake nema ya samu. In ko ba haka ba, to za ka bi son zuciya. In kuma kai abin akan zuciya ka gina shi akan son rai, to wannan kawai sunansa wahal da kai, domin baka san ma me kake aikatawa ba. To tunda ko ka zo kai ibadar, to ai ibadar Allah ana buƙatar ta zama to tayyiban, wato tsarkakakken abu kake yi, abu ne da daɗa, abu ne wanda kai ma idan aka miƙa maka za ka yi sha'awar ka karɓa. Yawwa, don haka la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓa sai abin da yake wanda yake mai tsarki ne. To ka zo ka yi abu kuca-kuca, ka yi yanda ka ga dama, ka yi yanda kake so, to sai a barka kai ma da kayarka. Kaga mutum ya zo yana sallah tamkar bai ma san me yake aikata ba. Kaga ya haɗe, ya yi tazarce da ruku'un da ɗagowar da sujjadar, saboda haka duk ya zarce, ya haɗe ta gabaki ɗaya. Wani ma kaga cewar ya zo kafin liman ya aikin shi aikinsa yake yi, ko kuma kawai da ya ji kawai Allahu a tuni shi ya kifa kan. To ya kake wa liman tazarce ko kake masa rigage? To ai bai kamata ka masa rigage ba. Da abin da za ka yi, ka tsaya ka bi akan ƙa'ida, ka yi abin da ya cancanta, ka yi abin da yake na daidai. To in kai wannan ka huta, in kika yi wannan kin huta. To kuma wannan ita ce ƙa'idar abin da ya kamata kowannen mu ya tsaya a kai. Me shari'a ta nuna mu aikata, me shari'a bata ce ba, to kar kai karambani, kar kai karambani. In Ne muka bi akan haka, to insha Allah ta'ala Allah zai tare da mu, kuma Allah zai samu dace cikin dukkanin abin da muke yi. Lada muke nema, to kuma Allah zai ba mu. To duba da yanayi na lokaci, za mu dakata a nan. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, to shine za mu shiga ɓangaren abin da ya shafi mustahabban alwala ɗin nan. Su ko me suka ƙunsa, me aka zo da su, to su ma za mu ji gwargwado in Allah ya so ya yarda. A nan nake cewa Allah ta'ala ya karɓa mana dukkanin ayyukanmu, ya ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Zaɓuɓɓuka da ke tafe, Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah ka ba mu masu adalci, Allah ka ba mu waɗanda suke da kishinmu, waɗanda za su tsaya su yi abin da ya cancanta a kowane kan mataki, ya rabbal alamin. Allah, duk wata damuwa ta muka maganta mana. Wannan iftila'i da ake ta samu na ambaliyar ruwa, Allah ta'ala muna roƙonka ka tsaye da lamarin nan haka. Ubangiji Allah, ka kare dukkanin al'umma, ka sa ya zame musu kafara. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. To insha Allah sai Allah ya kai mu mako mai zuwa.